Na shiga uku. Ya zan yi ne da wannan al'amarin? Ya zan yi ne na tsire abin da iyayena suka ce har na koma?
Zai zama da ban yi alkawarin taimakawa ba.
Amma dai za ka cika alkawarin da ka ci.
Ki biyo ni ɗaki. Na matsin ga komai ya huce.
Ya yanke shiru har yanzu, shi nake nema a waya.
Assalamu alaikum. Hajiya. Yawwa. Yawwa. Alhamdulillah Hajiya, ya gida? To yayi kyau, yayi kyau.
Na fita ban ga Anti Zubaida ba.
Ta tafi gida.
Wani irin zumuɗi take haka? Ta bari mana ta zo nan, in ya so ma je gidan tare.
Me yasa ka barta ta tafi?
Na sake ta.
Ka sake ta? Saboda me? Me taima?
Na lura ba zan iya zama da ita ba, don babu wani abu da ta iya shi kamar Bilkisu. Ba kuma zan iya zama da kowace mace ba, har sai ta zamo kamar Bilkisu.
Sha sha sha. Yaushe za ka gane cewa Bilkisu ta mutu, kuma ta tafi ba za ta dawo ba? Yaushe za ka cire ta daga gaban rayuwarka?
Hajiya, wannan abu ne wanda ba zan iya ba, ko kuma in ce zai bani wahala.
A muna haƙuri daga batun aure har sai na warke daga rashin Bilkisu.
Magana banza. Shekara nawa da mutuwarta? Sai yaushe za ka warke? Kana nufin ita ta mutu? Kuma mu zuba ma ido ka lalace kenan?
Ba haka ba ne Hajiya. Ina dai buƙatar lokaci kafin zuciyata ta karɓi wata macen.
Kai Lukman, lokaci yayi da zaka tilasta a zuciyarka, domin ba zan sa ma ido ka lalace a banza ba. Ka sani tun da na haife ka baka taɓa gaya min magana da ta ɓata min rai kamar yau ba. Abin da ka mun fa ya ci in tsine ma, amma idan na tsine ma ba zai amfanar da komai ba. Ka sani zan abu ɗaya, idan har ka lalata shi zan ku tsine ma dole.
Ɗauka kike Allah isa ta ba za ta yi wani tasiri a kanki ba? Gani kike Allah gara Allah isa ta da ta mahaifiyarki ta miki duk abin da za ta yi miki akan ki zauna ɗakin mijinki? Ko zaɓi kika yi da farin cikinki akan farin cikin mu? Wallahi har ga Allah ban ɗauka wannan shine halin ƴata ba.
Wallahi baba da gaske nake, kuma ba ni na ce ya sake ni ba. Kuma wallahi ban yi masa wani laifi ba, ka tambaye shi ka ji. Kuma baba za ka yarda da ni.
Wace tambaya za a yi masa? Bayan mun riga mun san cewa ke kin fi shi buƙatuwar da ku rabu. Ta ya za a yi mutum ya aure ki bayan wata ɗaya kuma ya sake ki alhalin baki masa komai ba?
Wallahi tallahi umma, shi ya sake ni kawai, ya ce ba zan taɓa zama matar shi da ta rasu ba. Ku bincika. In ni ce mai laifi, ku yi min hukuncin da kuke so ku yi.
To wallahi zan bincika. Kuma idan har na gano laifinki ne, sai na yi miki mugun ambato.
Wallahi baba na yadda. Ai kai matsalarka ko kwanto na kake yi.
Ba haka ba ne. Kin san kun tafi ƙasa mai tsarki. To na ji tsoron kada tsarkin ƙasa ya zama sanadiyan canzawan al'amura.
Ai al'amarinmu ban taɓa ji a raina zai canza ba. Don yanda nake jin ka a raina har yanzu bai canza ba.
Gaskiya hankali na ya kwanta. Farin cikin da ya ƙaura gare ni zai dawo.
Allah ya haɗa mu irin haɗin da ya yi wa hanta da jini.
Na tabbata Allah bai yi ki ba sai dan ni kaɗai.
Ka ji daɗin baki. Bayan har na fara ji an ce ka samu wata kana nema za ka aura?
Ko a mafarki kada ki taɓa tunanin haka. Ai babu macen da za ta maye gurbin ki a wurina.
Na yarda da kai, don ni ma na kasa mayar da gurbin wata a gun wani.
Haɗin kai ne baki bashi ba, da sai kin maye.
A'a, ka daina faɗa. Wallahi ni ban ga namijin da yake son matarsa kamar shi ba.
Ai shi kanshi ya san matar shi bata kai ki ba.
Kana so na na sani, amma ba zan iya faɗa yanda za ka zama in na mutu ba.
Ki mutu ki gani. Na yi miki alƙawarin zan samu taɓin hankali.
Har ka tsoratar da ni. Ya zan jure ka zama taɓaɓɓe.
Maryam! Maryam! Salma! Ko fa nake jira. Amin alaikum assalam.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Kai. Dona. Saki nawa kai wa matarka?
Saki uku.
Me yasa ka mata saki uku?
Saboda bana so a dawo da ita saboda.
Kai! Dakata haka. Na ji iya abin da nake so in ji. Duk wani abin da zaka sake faɗa, wannan ba damuwata ba ne. Abin da nake so ka sani, tun da ka yi haka ba tare da ka tuntuɓe ni ba, ni ma zan samo duk yarinyar da ta yi min in aura ma ba tare da na tuntuɓe ka ba. Duk lokacin da ka tashi rabuwa da ita, to ka ƙaddara cewa kamar ka tashi rabuwa da ni. Ba zan ƙara zama da kai ba, in dai har za ka yi rayuwarka yadda kake so.
Na gode, Hajiya. Amma da za ki ɗan bani lokaci, zan samu wata da kaina.
Ba wani lokaci da zan baka, kuma ba wacce za ka samu in karɓe ta. Kuma ni ce zan su zaɓo ma da kaina. Ke Maryam, ku fito mu tafi.
Na zo ne a madadin abokina Alasan. Ya ce kuma na maka godiya. Ya gode kuma ba zai manta da kai ba. Kuma a shirye yake kullum idan ka buƙaci taimakonsa.
Sani, da kai da abokinka Alasan, na tsani ko jin labarinku. Na yi nadama da na saurare ka. Da na san haka al'amarin zai zama, da ban saka kaina a cikin al'amarinku ba.
Lafiya kuma? Wani abu ne faru?
Tun da nake da mahaifiyata, ba ta taɓa faɗa mun wata mummunar magana ba, sai sanadiyar sakin wannan yarinya da. A maimakon abin da ka faɗa ya faru, sai ma fushi da ta yi da ni, gagarumin fushi kuma. Na gyara abokinka, ni kuma na ɓata a kaina.
Subhanallah, dan Allah kai haƙuri. Ka san ni ban san haka za ta faru ba. Wallahi da na sani da ban kama ka tallan wannan al'amari ba.
Ni ma kaina da na sani da ban saurare ka ba.
A dare ɗaya mun yi gamo da abun mamaki
mara daɗi. A dare ɗaya an shan mace ni ban shirya ba. A dare ɗaya zuciya ta ta yi gamo ban shirya ba. Kun sani cikin wani hali mummuna ban yafe ba.
A dare ɗaya mun yi ban kwana, a dare ɗaya mun yi dawowa. A guri za ka yi
Tana ina? Kirawo mai ita.
Gani Abba.
Zubaida, zan je gidan su yaron nan kamar yadda kika buƙaci in bincika. Saboda haka idan kin san laifinki ne har kika bari na je, laifinki zai ƙaru. Kuma kafin na dawo ki bar gidan nan, kar ki bari da in same ki.
Wallahi Abba ba laifina ba ne. Idan ka same shi za ka ji.
Sai na dawo.
To, a da lafiya.
Allah isa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ikon Allah.
Sannun ku da zuwa.
Kai ajiya sanu ku da zuwa.
Sannu, zauna. Sannu sannu. Sannu. Lafiya lau.
Lafiya lau. Lafiya kalau. Madalla.
Lafiya lau. Na gajiya.
Zubaida, ina gajiya. Sannu Zubaida.
Ikon Allah. Allah riki sanda zuwa.
Ina yini?
Ina yini?
Ina gajiya. Sandai.
Yawwa, ina yini Alhaji?
Muna lafiya? Madalla, sannu ku.
Ikon Allah. Yanzu fa Alhaji gidan naku zai tafi.
Wallahi.
Gara da Allah ya sa na riga ku zuwa. Kuma ku wannan laifi kuma ba mu zo ba har ku je?
Laifi kuma hajiya?
Laifi mana, ba zan ɓoye ba, don ɗana ya bani kunya. Don da na san haka zai, wallahi da ba zan yarda a yi wannan auren ba. Ka auri yarinya cikin wata guda, ka sake ta har saki uku? Kuma ba tare da ta yi laifin komai ba?
Na'am. Ashe dai da gaske take ba laifinta ba ne. Dama kuma abin da zan je in jiyo kenan a gidanku.
Ba laifinta ba ne. Don tun da matarsa ta mutu ya kasa yadda da kowace mace. Don ba ku ji baƙin cikin da na ji ba da ya gaya min cewa ya sake ta. Da na ce me yasa, sai ya ce ba zai iya zama da ita ba saboda ba wacce za ta iya zame mai madadin matarsa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahi har ga Allah ban ji daɗi ba, kuma na ji kunya. Shi yasa na ce sai na zo na ba ku haƙuri. Wallahi duk wannan abin da ya faru bai tuntuɓe ni ba. Don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Na san yadda za ku ji a zuciyarku.
Babu komai hajiya. Kuma insha Allahu mu a gurin bikin kasance surika ta gari. Wannan abu da ya faru dukkaninmu babu wanda ya yi wa daɗi. To amma mu ɗauke shi a matsayin abin da haka Allah ya ƙaddaro. Sai dai mai fatan Ubangiji Allah ya sa ya zama hakan shine mafi alkhairi ga su yaran da mu kanmu baki ɗayan mu.
Amin. Kuma duk lokacin da ta samu miji za ta yi aure, da Allah a gaya mu.
Insha Allah hajiya. Ai wannan matsalar da ta faru ba za ta yanke zumuncinmu da ya kullu ba.
Amin, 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 amin.
Na'am. Lafiya lau.
Wallahi mun so zama da ke, amma yaya bai kyauta mana ba.
Ni ma ina son zama da ku. Wallahi ba zan iya kwatanta mutuncinku ba, musamman ma hajiya.
Allah ya sa yaya ba zai sa ki koma kina ganin bakin mu ba.
Ai ba zan taɓa ganin baƙin ku ba. Ko shi ma bana ganin baƙinsa, balle ku. Don shi ma na fahimci yana cikin hali ne na takaici.
Wallahi da ikon saki a hannuna yake, da ban sake ki ba. Amma ki sani, mun zama yan uwa har abada.
Allah ya tabbatar mana da alheri. Asiya, akwai fa matsala tare da ni.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Duk wasu abubuwan da ake faɗa su ne alamun samun ciki, su suke bayyana tare da ni. Ina tsammani ina ɗauke da juna biyu.
Ke dan Allah.
Wallahi, ko da yake dai ban tabbatar ba, amma Ina kyautata zaton zai yi wuya ba ciki ne ke ɗauke da shi ba.
To mu je asibiti mana, mu samu tabbatin, ba mu samu ta zama ba.
Kina nufi mu je a yi min test?
Eh mana, shi ne hanyar da za ki iya gane halin da kike ciki kuma ki tabbatar.
Tabbas ya kamata mu je yanzu, amma kuma ba na so kowa ya sani.
To wa zai sani? Sai wanda muka buƙaci ya sani. An gama?
Eh wallahi an gama. Amma ina miki murna kina ɗauke da juna biyu.
Me kike tunani?
Zuciyata a cunkushe take, kuma murnata ta koma ciki.
Ba murnan ki ya koma ciki ya kamata ki faɗa min ba.
Me kike so na ce?
Kamata yayi ki gaya min jikinki yayi sanyi.
Don me zan faɗa haka?
Ke yanzu baki ga a jikinki akwai abin da Allah ya shirya a rabuwanku da Alasan ba?
Ba mu rabu da Alasan ba, kar ki bar zuciyarki ta manta.
Ba ku rabu ba, amma da cikin na ya bayyana dole ku rabu.
Kamar yaya dole? Ba batun dole. Na'am, wallahi ba zan ce lafiya ba. Saboda akwai matsala. Ka san gidan su Asiya ƙawata? Zan yi maka text ɗin address ɗin. Ka zo yanzu, akwai matsala. Ba maganar waya ba ce, ka zo kawai sai mu yi magana. Don Allah ki rubuta mai address ɗin gidanku.
A dare ɗaya mun yi gamo da abun mamaki mara daɗi.
A dare ɗaya an shammace ni ban shirya ba.
Da Allah gaggauta gaya min, hankali na ba a kwance yake ba.
Hankali na ba a kwance yake nema. Ban da lafiya, na je asibiti. Aka auna ni. Aka tabbatar min cewa ina ɗauke da juna biyu.
Juna biyu? Inna lillahi wa inna ilaihi. How comes? Ya aka yi kika bari ciki ya shiga?
Ni na bari, idan iko na ne, ya zan yi na bari na yi ciki?
Zubaida, ai da tun kafin ki shiga ɗakin shi sai ki sha ƙwayoyi ki yi shirin magance faruwan hakan.
Ni ban tsammacin haka ba, shi yasa musamman duk zaman da na yi da kai ban taɓa ɗaukar ciki ba.
Duk wannan magana ba ita ya kamata a yi a nan wurin ba. Tunda babu abin da za ku ce ya mai da abin da ya faru bai faru ba.
Ni ma abin da na gani kenan, ya kamata mu nemi mafita.
To yanzu ya za mu yi?
Abin da na gani kenan, ina tsammani kafi ni sanin hanyar bullewa. Tun da na san yadda zan yi, da na yi kafin ka sani.
Maganar gaskiya ni yanzu kaina a kulle yake. Ina buƙatar ɗan lokaci in yi tunani.
To shi kenan, haka za a yi. Ya kika ce, Asiya?
Haka ne, don wannan ba al'amari ne da za a yi roshin ɗinsa ba.
Ina ganin mu bar komai zuwa gobe. Kafin nan ni da ke mun yi tunani me mafita. Yaushe za ki tafi?
Yanzu zan tafi.
Ok, tashi mu je in kai ki gida.
Ok, ina zuwa, zan same ka a waje.
Asiya, sai an jima ki.
Ok, Alhassan, sai an jima. Ya kamata ki gaya masa kina da mota, me a ciki?
A'a, ba zai sani ba, har sai na koma gidansa. Dama yana zargi, wai an saye ni da kuɗi. Ki sa direban ku ya kawo min ita gida anjima.
To shi ke ya kamata ki tunani akan al'amarin nan.
Kuskure na baya ya faru na gaba.
Insha Allah.
A dare ɗaya mun yi gamo da abun mamaki
mara daɗi. A dare ɗaya an shammace ni ban shirya ba. Iye, a dare ɗaya zuciya ta ta yi gamo ban shirya ba. Kun sani cikin wani hali mummuna ban yafe ba.
Na yi tunanin mafita, to amma ba na son gaya miki ne a gaban Asiya. Don wannan matsala ce da ya kamata mu tattauna ta mu biyu kaɗai. Ko sanin kina da ciki ma, bai kamata ki bari wani ya sani ba. Daga ni sai ki kaɗai.
In dai ta Asiya ce, kar ka damu, ba ni da ƙawan da ta wuce ta. Ko asibitin nan da na je, ita ta raka ni. Mecece mafitar?
Babu abin da ya fi irin ki zubar da cikin nan. Kin yi kuskuren ɗaukansa. Kada ki yi kuskuren sauke shi.
Zubarwa ka ce fa Alhassan, sai ka ce cikin shege?
Ba cikin shege ba ne, amma shi ma ciki ne da ba a buƙatarsa. Idan kuma kina son uban ɗan ne da har kike so ku aihu da shi, to shi kenan.
Ba haka ba ne, kai ma ka san da ina son sa, sai in yi zamana a gidansa. Amma dai maganan zub da ciki, ina tsoron sa. Ka kawo wata hanya, amma ban da wannan.
Ita ɗaya ce hanya, Zubaida. Idan kuma ba kina so ki fara haihuwar wani ɗan ba ne kafin nawa. In dai ba kina so mu sake nisantar juna ba ne har na tsawon shekara guda.
Wannan ya fi komai sauƙi akan mu hukunta wanda bai san hawa ba bai san sauka ba. Ya kamata mu kaɗai mu ɗanɗani ɗacin kuskurenmu.
Wannan maganan kamar ba daga bakin ke fitowa ba. Yanzu Zubaida, har za ki zaɓen wani tsari da zai nisantar da ke na tsawon wannan lokaci? Anya Zubaida, san da kike min yana nan kuwa har yanzu?
Bai kamata ka dinga yi min tambaya akan san da nake maka ba. Saboda za ka iya ka ansa wannan tambaya ko da bana nan. Saboda ka fi kowa sani, son ka ba zai bar raina ba.
In dai kina so na Zubaida, to ki zubar da cikin nan tun kafin wani ma ya sani.
Ina son ka Alhassan, kuma ka sani, amma ba zan iya yi kisan kai saboda son ka ba. Zub da ciki kisan kai ne, kuma da abin da yake cikina da mamallakin cikin ba su yi mana komai ba. Hasali ma mai cikin taimakon mu yayi, bai kamata mu saka masa da wannan ba, mu kashe masa ɗan. Kamata ka fahimta akwai haɗari a cikin zub da ciki, kuma akwai ƙarin zunubi. Ba za mu yi ta sassare iyakokin Allah ba, muna share hanyar mu.
Dan Allah kar ki gaya min abin da raina zai ɓaci. Kin taɓa gaya min cewa a shirye kike da ki bi kowace irin hanya ce in dai har za mu dawo mu kasance a tare da ke. Amma yanzu saboda kwaɗayin abin duniya kina so ki guje wa hanyar da ya kamata mu bi?
Kwaɗayi abin duniya kuma? Me yasa kake yawan zargina da wannan abin ne? Da ina kwaɗayi abin duniya, da zan fita daga gidan da abin duniya yake? Wallahi wallahi ka san kuɗi ba su a gabana.
Suna gaban ki mana. Ba haka ba, me dalilin ki na barin cikin? Tunanin ki bari ki haifi ɗa da attajiri saboda yana da tarin dukiya da yawa?
Baka yi mai adalci ba in dai ka ce wannan ne tunanina, saboda na ci ba zan yi kisan kai ba.
Za ki fake ne kawai da wannan. Wallahi kin bani mamaki. Da na san haka ne, da ban gina soyayya ta akan ki.
Ni kuma a tunanina kai ne kake so ka fake da haka, saboda ba za ka iya jira nan da shekara ɗaya ba. Kuma kana tunani idan na haihu wani abu nawa zai ragu.
Dan me zan jira ki shekara?
Hauka nake? A yanzu ma tunaninki ya canza. Ina kuma da an shekara. A lokacin da kika shaƙi kuɗin renon cikin ɗan masu arziki. Irin tasirin da kuɗi yake da shi a kanki. Me zai hana in jira ki nan da shekara? Sai lokaci yayi ki ce min ba za ki iya barin ɗanki ya zauna nesa da ke ba? Haba Zubaida, wallahi wayanki na shekara 20 nan gaba na iya hango shi yanzu a nan inda nake.
Gaba ɗaya ka juya Alhassan. Ni na rasa me zan ce maka kai.
Kuma sun ce mun barka za su je.
Duk da haka ki daina barin tana fita har sai bayan ta kammala iddarta.
Alaikum assalam. Ya aka kika daɗe ke da kika ce yanzu za ku dawo?
Ta kama ne sai mun daɗe. Kuma ba barkan muka je ba kamar yadda na gaya miki.
Ba barka kuka je ba? Kin ji ko? To ina kuka je?
Asibiti muka je.
Asibiti. Ke ce baki da lafiya ko ita?
Ni ce ban jin daɗi. Sai na ce ta raka ni asibiti. In je in yi test. Ga kuma abin da aka gaya min.
Alhaji, wai ciki ne da ita har wata 2.
Ciki? Ikon Allah.
Ka dai gani. Ina ma ba saki uku Lukman ya yi mata ba.
Hajiya, ba saki uku Lukman ya ma Zubaida ba. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya lau.
Kin ji ko?
Ikon Allah.
Amma kin tabbatar da wannan bayani da kike mana?
Ƙwarai kuwa. Don ta gaya min, ta yi haka ne don dai ta koma gidan Alhassan. Shi kuma don a bar shi ya zauna haka, amma saki ɗaya ne tsakaninsu.
Turƙa shi. Kin gani ko? Su suna tasu, Allah yana tasa. Ji yanzu dole ta haƙura ta koma wajensa. Shi ma ɗin yanzu tunda Allah ta tana da cikin, ai ya haƙura da waccan ya zauna da ita haka nan.
Dama don haka na gaya muku, gara a gyara wannan harakan su koma tunda haka Allah ya ƙaddara.
Tabbas, ai wannan kaman da ƙasa. Zan je gidan in samu Hajiya Hadiza. Mun gode Asiya, kin ji ko? Allah ya saka miki da alkhairi.
Tana ciki?
Tana ciki. Ikon Allah. Ciki.
Da komun tabaro na duba da kyau.
Salamu alaikum.
Zubaida.
Na'am. Har kin ƙaraso?
Na iso kuma na gaya ma Hajiya gaskiyar abin da ke tsakaninki da Lukman. Yanzu sun san aurenki da shi zai iya gyaruwa.
Me yasa kika faɗi haka? Me yasa baki yi shawara da ni ba?
Saboda kar ki hana ni. Ya kamata ki rungumi ƙaddara aurenki da Alhassan. Allah ya riga ya ƙara da shi wannan lokacin. Sai dai kuma gaba ba a san abin da zai faru ba.
Yanzu kina nufin ni da Alhassan shi kenan?
To shi kenan mana, mutumin da ya tafi ya barki akan titi a tsaye, to me yayi saura? Ai da ke gaya min kamar muna gama waya in kira shi. In ƙaryata duk wani ƙaryar soyayyar da yake miki. Kawai na ga bashi da amfani ne, abin da ya ban haushi yasa na gaya masa Hajiya. Don haka ki haƙuri ki koya min kanki na zaki ki zauna da Lukman. Na tabbata kwana kusa zaki nemi matsalan nan ki rasa.
Lukman baya so na Hasiya. Zuciyarsa yana gun matarsa da ta rasu.
Abubuwa za su canza idan ya ji kina ɗauke da cikinsa. Kuma a wancan zaman ma in ba ke bar kika so ki koma gidan Alhassan, da kawar da tunaninsa akan marigayen matar shi ba zai miki wuya ba. Yanzu wannan shine abin da ya kamata ki je ki yi a gidan. Na tabbata za ki ci nasara.
Wallahi na ji daɗin wannan labari. Don ko da Lukmanu zai yi aure, ban yi farin cikin da na yi irin yau ba. Na yi matuƙar farin ciki. Abu haddasa ƙaruwa?
To, wallahi haka Allah yake ikonsa ai.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wannan aure za a mai da shi yau, kuma gobe Zubaida a gidan Lukman za ta kwana.
Ai shi kenan, Allah ya kai mu.
Amin. A wannan karan idan ka saki yarinyar nan zan fushi da kai. Irin fushin da ba zan taɓa shiryawa da kai ba. Kuma ya kamata ka bar abin da Allah yake nufi ya kasance. Wannan yarinya idan ka bata dama, na tabbata ta zame ma madadin Bilkisu. Lokaci ya yi da za ka huta da takaici da tunani kuma da kaɗaici.
Insha Allahu ba matsala Hajiya. Ni ma na ɗan yi tunanin ta bayan mun rabu. In dai haka Allah ya tsara bayan da kowa zai yi. Shikenan ta damu zauna, insha Allahu ba za a samu matsala ba.
Yauwa ko kai fa Allah ya ma albarka.
Amin.
Insha Allah sai ka samu ci gaba a cikin zaman da za ku yi da yarinya.
Allah ya sa. Dama ba na marmarin komai. Zan je restaurant in ci abincin da nake so.
Sai yaushe za ka tafi restaurant ɗin?
Sai na yi miki tambayoyi kin amsa mun.
Ina jin ka, Allah ya sa na sani.
Tun da kika koma gida, kin yi tunani na kuwa?
Ƙwarai kuwa, na yi tunaninka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba.
Cikin wace irin siga kika yi tunani na?
Nakan tuna ka a matsayin wanda yake buƙatan taimako, wanda ya kamata a samu wata mace da za ta fiddo shi daga cikin kogin da yake nutsewa ciki. A wannan lokaci, banda nima a ruwa nake, ina ƙoƙarin fitowa.
Daga cikin ruwan da nake nitsewa, da na taimaka maka.
Ni ma na tuna ki, amma ni ba zan ce komai ba. Bari na je restaurant na dawo.
A dawo lafiya.
Da za yi fi kyau dan batun ku yana ƙona mini raina.